Alhamdulillah. Ƙarshen ta'addanci da kuma 'yan tada ƙayan baya dai a yankin jamhuriyar Nijar dai za mu ce insha Allahu ta'ala dai ya zo ƙarshe. A bisa dai irin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu da kuma irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara siyo wasu muggan manya-manyan makaman yaƙi. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Nijar ɗin da kuma sojojin Najeriya suka sake cimma wata yarjejeniya, yayin da dai suka haɗa kai za su yi aiki tare a gudu tare a tsira tare, domin dai ganin cewa yankin yammacin Afirka ta zauna lafiya. Ha kuma zalika dai dakarun AES na Nijar da Mali da Burkina Faso su ma dai za dai ku da su ƙara gudanar taro domin dai ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin na Sahel. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai bayyana kan cewa ya zama tilas yin horon soji ga masu yi wa ƙasa hidima. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai sun sake sauya wasu dabaru da kuma sauran ƙara tabbatar da ingancin zaman lafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel, wanda hakan daidai ya sa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai sake siyo wasu manya-manyan makaman yaƙi tare kuma da jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma wasu motocin tanka-tanka na yaƙi da kuma amotan waɗanda za su ƙara taimakawa da kuma motocin masu liƙe waɗanda dai za su ƙara taimakawa da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel. Tabbas dai duk wani ɗan Nijar ya ce alhamdulillahi masha Allah, domin fa tabbas gwamnatin CNSP ba ƙaramin ƙoƙari take yi ba, duk da irin bita da kulli da wasu ƙasashe da kuma wasu munafukai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke binta da shi domin dai su ga gazawar tasu. A kuma zalika dai sojojin ƙasar ta Nijar da kuma na Najeriya sun sake dawowa guri guda, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya tun dai bayan juyin mulki da aka yi da kuma takun tsaka da ya shiga tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne dai ya sa sojojin suka daina ayyuka tare, musamman ma dai a yankin can jihar Borno da kuma yankin bakin iyakokin ƙasashen biyu, wanda kuma halin da ake ciki dai ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya sun haɗa kansu tare kuma da cimma yarjejeniya za su yi aiki tare a gudu tare a tsira tare, musamman ma dai a halin da ake ciki yanzu dai inda ƙasar ta Najeriya ke ƙoƙari domin ganin ta tabbatar da zaman lafiya a yankin arewacin ƙasar. Kuma tabbas 'yan bindiga in aka ce za kore su za su iya kwararawa zuwa ƙasar ta Nijar. Su kuma sojojin Nijar dai sun bayyana kan cewa tabbas su ma dai a shirye suke domin ganin an tabbatar da yankin ƙasashen yammacin Afirka an zauna lafiya. Amma kuma dai har yanzu dai babu wani batu akan cewa ko sojojin da suke mulkin Nijar din shin za su iya komawa cikin tsohuwar ƙungiyar tasu wato ECOWAS, domin dai duk da bayanan da gwamnatin ta yi bata bayyana akan cewa za ta iya ko kuma tana da sha'awar dawowa cikin ƙungiyar tata ta ECOWAS ba. Ha kuma zalika da yi gwamnatin ƙasar ta gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani ta yi garan bawul ga dokar tsarin aikin yi wa ƙasa hidima. A cikin wata takarda da shugaban majalisar mulkin ta CNSP ya saka wa hannu, gwamnatin ta ce ta dawo da matakin tilasta baiwa 'yan bautar ƙasa horon aikin soja na tsawon kwanaki 45 daga cikin wa'adin shekaru 2 na aikin yi wa ƙasar hidima. Takardar ta ƙara da cewa hakan ba zai hana dama ga kamfanoni da ma'aikatu da ba na gwamnati ba da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa samun masu bautar ƙasar a lokacin da suke da buƙata ba. Wajibi ne dai dukkan mutumin da ya kammala karatun jami'a kuma bai wuce shekaru 30 ba ya yi wa ƙasa hidima a jamhuriya ta Nijar domin tunkarar rayuwarsa ta gaba da kuma ganin Nijar ɗin ta ci gaba. Kuma shekarun baya dole ne kowane ɗan bautar ƙasa ya samu horon aikin soji a lokacin da yake yi wa ƙasa hidima. Gwamnatin sojin ta Nijar dai ta ce abin da yake faruwa a aikin yi wa ƙasa hidima tsakanin matasa ya yi karo da ƙudurin ƙasar na tabbatar da cewa matasan sun samu irin gogayyar da suke buƙata wajen tunkarar ƙalubalen da ke gabansu a rayuwa, wanda shine makasudin yin aikin bautar ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin dai ta yi wa dokar kwaskwarima ne da manufar cusa wa 'yan ƙasar kishin ƙasa da haɓaka ƙwarewarsu domin tunkarar rayuwa. Mun gano wasu matsaloli da ke faruwa a tsakanin masu yi wa ƙasar hidima, wanda shine dalilin da ya sa muka yi wa dokar kwaskwarima, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana. Sai dai kuma Malam Abbas Abdulazizu, masanin tsaro ne a jamhuriyar Nijar, Kuma ya ce lallai wannan tsarin da aka dawo da shi yana da muhimmanci sosai ga 'yan ƙasar, musamman ma a halin da jamhuriyar ta Nijar ke ciki. Idan ka je kai kwana 45 ana koya maka harkar aikin soja, zai baka damar sanin yadda za ka riƙe bindiga da wasu abubuwa masu dama na tsare kai da kuma tsare ƙasar da kuma tsare iyalanka da kuma 'yan uwanka. Sannan idan ta kai ta kawo, ana iya ɗaukar su a matsayin masu taimakawa a lokacin yaƙi, wanda tabbas hakan ba ƙaramin gagarumin ƙara taimakawa zai yi ba wurin kare rayuwa da kuma kare ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kenan shirin yana da amfani guda biyu: na ɗaya zai saka wa jama'a kishin ƙasa, sannan na biyu zai baiwa ƙasar damar ƙirƙirar wata runduna ta musamman yadda idan ta ɓaci za a iya nemo waɗanda suka fi ƙwarewa a cikinsu domin kai su fagen daga, sannan kuma za su samu ƙwarewa wajen gyaran bindiga idan ta lalace, kamar yadda Abbas Abdulazizu ya bayyana irin nashi ra'ayoyin. Haka zalika dai kuma dai masu sauraro, shin ya kuke ganin wannan sabuwar dokan da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta mata karan bawul na kan cewa duk wanda zai yi bautar ƙasa dole ne sai ya kwashi kwanaki 45 ana horar da shi, kamar dai tamkar yadda ake horar da sojoji? Shin ya kuka ga wannan batu? Shin kuna goyon bayan wannan tsari da gwamnatin ta jamhuriyar Nijar din ta fito da shi, ko kuma a'a dai kuma dai kuna da irin naku ra'ayoyin? Duk dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, musamman ma dai idan 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne ku kai, ko da kuwa ba 'yan cikin ƙasar ta Nijar ba ne, muna dai da buƙatar domin kuma dai mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Haka kuma zalika dai 'yanci rani dai 'yan Afirka, musamman ma dai mazauna Amurka dai, sun dai shiga ɗaɗɗar, musamman ma dai akan yadda zaɓe ke ƙara karatowa. A wajen mafi yawan 'yan Afirka masu gudun hijira da masu neman mafaka a Amurka, sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe zai taka muhimmiyar rawa akan yanayin yadda ci gaba da zamansu a ƙasar zai kasance. "Mun cancanci a ba mu kariya," in ji da Davis Kaduli mai shekara 38 da ke neman mafaka a ƙasar daga Dr. Congo. Ya ce yana da burin ba waɗanda za su shiga matsala kariya. A shekara ta 2014 Dr. Kaduli ya tsere daga gabashin Dr. Congo bayan an yi garkuwa da shi, an gana masa azaba saboda bambancin ra'ayin siyasa. Barazanar kashe shi ta sa dole ya bar ƙasar, ya bar iyayensa da ɗansa mai shekaru 10 bayan kusan shekara 5 yana zirga-zirga ƙasashen Afirka. Yanzu ya tare a Virginia, inda yake aiki a asibiti a daidai lokacin da yake jiran sakamakon neman mafakarsa. Dr. Kuli yana cikin dubban 'yan Afirka da suke zuwa zaman gudun hijira a Amurka da tsakanin iyakar ƙasar da Mexico duk shekara, sannan ana samun hauhawar wannan adadin, yadda dai dabannin al'umma dai suke ganin cewa tabbas, musamman ma da irin kalaman da Donald Trump ya yi akan cewa tabbas idan ya ci zaɓe dole ne fa sai an tattara 'yanci rani sun koma ƙasashensu, ma'ana dai za su bar cikin ƙasar ta Amurka. Wanda kuma hakan ne dai ya sa wasu ke ganin cewa eh, tabbas suna goyon bayan Donald Trump, wasu kuma suna ganin cewa bai fa kamata Donald Trump ya ɗane kan kujerar mulkin Amurka ba. Kowane ɓangare dai da irin nasu ra'ayoyin da suke bayyanawa akan irin abubuwan da suke tunanin shine daidai a can ƙasar ta Amurka. Kuma zalika dai idan muka dawo zuwa kan ƙasar ta Najeriya, batun irin yadda har yanzu dai ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da fama da yadda matsalar wutar lantarki ya taɓarɓare, musamman ma dai arewacin ƙasar. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya nuna damuwarsa kan rashin wutar lantarki da arewacin Najeriya ke ci gaba da fuskanta. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban shawara kan harkar yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ya ce abin damuwa ne matuƙa ganin yadda 'yan yankin ke ci gaba da kasancewa cikin duhu, kuma hakan na ƙara ƙazzara ɓangaren tattalin arziki na ƙasar. Tinubu ya ce yanzu yana jagorantar ƙoƙari da ake yi wajen ganin an gyara matsalar ta rashin lantarki. Ya buƙaci ministan lantarki da sauran hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta kammala aikin gyara turakan wuta da aka lalata da nufin mayar da wutar ga jihohin Arewa. Ya ce yana cikin damuwa ainun kan rahotannin lalata wayoyin lantarki da sauran abubuwa da suka janyo rashin wuta, kamar yadda Tinubu ya bayyana. Tinubu ya kira ga kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya da su kokarta wajen ganin lantarki ta koma domin rage al'umma raɗaɗin da suke ciki. Ya ce gwamnati ba za ta lamunci ci gaba da yin zagon ƙasa da kuma lalata turakun wutar lantarki ba. Ba za su taɓa zuba ido suna ganin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suna zaune a cikin wani mummunar yanayi ba, musamman ma dai ga abubuwan da ke ci gaba da ƙara addabar ƙasar, ga kuma matsalar taɓarɓarewar wutar lantarki. Haka kuma zalika dai za dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An dai kashe sojojin ƙasar ta Chadi aƙalla sama da mutum 40 a kusa da ƙasar ta Najeriya. Fadar shugaban ƙasar Chadi ta ce akalla sojoji 40 ne dai aka kashe musu a wani hari da aka kai a sansanin sojojin ƙasar da ke Kaya a yankin da ke kusa da tsakanin ƙasar da Najeriya. Wasu waɗanda ba a sani ba ne suka kai wannan mummunar farmaki a ranar Lahadi, kamar yadda sanarwar ta faɗa, ba tare da bayyana waɗanda ake zargi da kai wannan mummunar farmaki da kuma kai sojojin ba. Sai dai a yankin an sha fama da 'yan tada ƙayan baya na ƙungiyar Boko Haram da suka jima suna kai harare. Shugaban ƙasar Muhammad Debi ya ziyarci yankin domin ganewa idonsa da kuma jinjina wa sojojin da suka rasu tare da ƙarfafa gwiwar waɗanda suka raunata. Sannan ya ƙaddamar da shirin aikin soji na musamman na Haskanite domin fatattakar maharan da kuma ci gaba da ƙara sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin ƙasar ta Chadi ta zauna lafiya ba tare da ta ci gaba da samun irin waɗannan fargaba irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da kai zafafan har.